Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 39. Ami ta dubi yanayinsa kafin ta ɗauke kai ta ce, "To idan babu isasshen waje a can ɗin ma, duba da baƙin da suka cika gidan, ko ku je ɓangaren sa ku gyara musu ɗakuna, sai su su je can, tunda ai duka na dare ɗaya ne." Wannan karan kam Najiba da ta hangame baki sai ta kasa furta ko da e ne. Nadiya baki na rawa ta ce, "Ami, ina? A'a, su zo ɓangare na, ai shi ma yau ɗin tayu ta bakin sa yake kawai. Su zo ɓangare na, bari ma in je in gyara masu ɗakuna." "Amma Ami, kuma ɓangaren sa, ina shi ina su?" Ami ta ɗan murmushi ta ce, "Nadiya, baƙinka ai abin girmamawa ne, kuma 'ya'yan aminanka ai 'ya'yanka ne. Shikenan, kina iya tafiya ai, sai na ji daga gare ki." Nadiya kam ta rasa ma me za ta ce. Ta miƙe ta gaba, hankalinta na son tashi sosai da sosai. Taɓɗijan, wani bala'in ya kunno. Najiba ta gaza motsawa har sai da Ami ta dube ta ce, "Yanzu yaya za mu yi kenan?" Najiba ta yi shiru don ta rasa mene, har sai da Ami ta ce, "Gaskiya bana so ta sauƙi baƙin, saboda ita ma 'yan uwanta ai suna nan, abin zai yi mata yawa. Ke kuma da muke fushin nan dai da kike nan ɓangaren, yaya za a yi ki je don kawai ki sauƙi baƙi? Bana son abin da zai haɗa ki da shi. Yaron nan zai gane da mu yake zancen. Ai jira nake yi a watse taron nan, sai na gigita shi in bai baki takardar ki ba. Ina ga kawai bari in je da kaina in sa a buɗe ɗakunan wancan falon baƙin su shiga. Ba za ki je can ɓangaren ba sam?" Najiba a sanye ta ce, "Ammi, wane falon?" Ammi ta ce, "Nasa mana." Najiba ta langabar da kai a sanye ta ce, "Ayya Ammi, ai zan sauke su a nawa ɓangaren ma. Bayan wannan Ammi, ai rigima ta da shi a gani na sirri ne da iya mu da iyayenmu ya shafa. Kuɗin ma Ammi, in har da hali ai kawai ba sai kun shiga ba. Rayuwar ma duka nawa take Amina. Allah ya wuci zuciyarki, bari in je in sa a gyara falon nawa. Ammi, kin ji?" Ammi ta ɗan tsayi kafin ta girgiza kai ta ce, "Ke ba za ki gane ba. Ai in faɗa miki, ni ba abin da ya wani dame ni da duk wani mai ji ya ji. Ai hujja gare mu ta kirki. Don haka kawai bari in sa a gyara masu waɗancan ɗakuna. Bari in ga su Jakadiya su gyara masu can ɗin kawai." Tana gama faɗa ta fice a ɗakin. Hakan ya sa Najiba rufe tagumi bayan ta furta, "Me yake faruwa ne? Ya ma za a ce a sauƙi Zinariya a ɓangaren Sultan, ko kuma a ce mu za mu sauƙi Zinariya a ɓangaren mu? Me ya haɗin mu da sauke ta a ɓangaren mu? Duk ɗakunan wannan wajen." Ami kamar fushi take yi ko menene? In ba wannan ba, ya za a yi Ami ta ce wai me zan yi a ɓangare na? Me yake faruwa ne? Inna lillahi. Tana nan zaune messages suka ringa shigowa a cikin wayar tata. Da sauri ta ɗauko tana dubawa. Ai kuwa message ɗin soyayyar da ta bijiro masa kwanakin nan kamar ta kashe shi ce ya turo. Sai ta samu kanta da jin zuciyarta na ɗaukar salon, har ma jikinta ya mutu muris, ƙirjinta ya cika da bege. La haula wala quwwata. Wato idan gangar so ta doka sai ka ji tamkar kai ɗaya ake wa. Gabaki ɗaya ta nemi fita a hayyacinta har sai da ta samu kanta da rubuta message kamar haka. "Abi, Abi M, na gaji." Tana turawa amsa ta dawo mata, yana mai rubuto mata shi ma ya gaji. Hakan yasa ta ce, "Da me ka gaji?" A yanzu ma amsar sai da ta so, sai da ta sanya ta langabar da kai cike da tausayi da tunanin bawan Allah, marayan Allah. Daga ɗan yin laifi ta hau sai masifa take masa. Domin saƙon ya ƙunshi kalamai ne kamar haka. "Na gaji da fushinki Bibi, na gaji sosai. Bana iya koda ɗaga 'yan yatsuna saboda yadda kike fushi. Please forgive me." A hankali ta miƙe ta je ta ɗauko hijabin Ammi a cikin kayanta ta zumbula. A ɓoye ta fito, tana ɗan dube-dube, ta yi wuf ta buɗe kwarido, ta faɗa ta janyo da sauri. Sannan ta tsaya tana sauke numfashi. Su nasu tsarin zaki fita daga kwananki ne idan dare yayi ya shigo. Tunda yanzu yamma ce, magariba ba ta yi ba, kawai sai ta nufi ɓangaren sa. Gabaki ɗaya zuciyarta na bugawa da tsoron abin da ya faru yanzu da Ami. A lokacin da ta shigo falonsa na ƙarshe, ta same shi kishingiɗe yana riƙe da wayar. Ajiye wayar da sauri ya miƙe tsaye ya buɗe mata hannayensa. Kallonsa take yi kafin ta noƙe kafaɗa tana turo baki a hankali ta ce, Da na zo ranar ba kora na kai ba? Oh my God, Biba, please ki manta. Wani irin rigima ne haka ba ma samu da ke? Why sai wannan ne za a ƙi yafe min? Kin san irin yadda neman afuwa yake da nauyi a bakin namiji ko? Na nema ya fi a ƙirga. Please no. Zo. Ganin zai sake neman fitina sai shi ɗin ne ya je. A hankali ya saka ta jikinsa yana jin abin da ke tsakaninsu wanda yana rungumo ta ya gane. Saboda Najiba irin matan nan ce masu shafewar ciki lif bayan sun haihu. Idan ka ji cikin Najiba da ɗan tudu, to ta karɓo ajiya ne kawai.
A hankali yake sake saka ta a jikinsa, ƙasa ƙasa ya furta, "I miss you so much." Najiba ta sake kwantowa lub a ƙirjinsa, tana jin ƙamshin turarensa. Can ciki ta furta, "Ina tsoro, ina tsoron fushin Ami." Saman babbar kujerar ya kwanta tana saman ƙirjinsa. Can ciki ya ce, "Dan kin zo wajen mijinki za ta fushi ko me?" Najiba ta ɗago ta saka idanuwanta a cikin nasa. A hankali ta girgiza kai ta ce, "Kamar Ammi tana so ta shiga faɗan da babu ruwanta ne fa aki." A hankali ya juye da ita, ya zamo tana ƙarƙashinsa, shi kuma yana daga sama, sai dai sam bai sakar mata nauyin jikinsa ba. A hankali ya shiga gabatar mata da abin da za ta iya cewa duniyar muradinta na yanzu, domin kamar wacce take jira haka ta riƙe sa a jikinta tana ƙoƙarin lokacin har ya ɗan cika bakin nata. Ƙasa ƙasa ya ce, "A nan za ki kwana? Biba, a nan nake so ki kwana." A hankali ta ce, "Yau ba girki na ba ne, na Nadiya ne." Yana ta faman sinsinar wuyanta, hannunsa na ƙoƙarin shigewa cikin rigarta. Ya ce, "To ita ma ba ta zo ranar baki girki, ba ta zo ranar naki girkin ta kwana ba? Please ki kwana a nan yau. I need you." Najiba ta dubi idanuwansa da suka kaɗe can ciki bayan ta kai hannuwanta wajen da ta san ya fi komai ɗaga masa hankali. Ta shiga haukata wajen da salon da ta san da wahala ya iya wani aikatuwa kuma. Lokaci ɗaya harshenta da dab da kunnensa tana aikata masa aikin da ita kaɗai ta gano lagon wannan eriyar. Ta ce, "Au, da bana zuwa zuwa take yi a ci lokaci na ko?" Gabaki ɗaya idanuwansa a lumshe suke. Hakan yasa sam bai san amsar da ya ba da wace iri bace ba. Shi dai ya haɗe i da a'a a lokaci ɗaya ya bata a matsayin amsa ne. Hakan yasa ita ma ta juye da shi yadda zai zamo ita za ta ja ragamarsa. A hankali ta kai bakinta bayan ta gama fitar da duk abin da ke buƙata. Cikin ƙwarewa da aikinta ta shiga gabatar da abin da yake iya saka maza ihu bayan ba a filin yaƙi suke ba. Ƙwarai ya baje ya gama sallama cewar duniyar tasa ce yau gaba da baya, sai ya ji gib ɗib irin mai ɗib ɗin nan kamar an ɗauke wuta. A hankali ya buɗe idanuwansa ya shiga duba wajen. Wuta ce don ya tabbata nan za ta je ta kashe. Sai dai cikin ikon Allah ba Biba ba labarinta. A hankali ya buɗe baki zai yi kiran sunanta, sai kira ya shigo a wayarsa. Juyawa yana ayyana, "Shit, waye zai kira ni yanzu?" Sunan da ya gani a jikin wayar ya saka shi kallo da sauri ya janyo ya ɗaga. Tun kafin ta magana ya ce, "Ban gane ba, waye ya zo yanzu? Kina ina?" Najiba ta hana kanta dariya ta ce, "Ina wajen mamana." Sai ta ci gaba da zuwa ranar girkin nawa. Sultan ya buɗe idanuwansa da kyau yana son tuno wace miye. Lokaci ɗaya ya gane ya ce, "Biba, Biba, da wannan zaki yi wasa? Kin san kina iya kashe ni? Ki dawo yanzu yanzu. Idan baki dawo ba kashe ni zaki." Najiba ta murguɗe baki da tarin haushin ta zo masa da tashin hankalin da ta hango masu. Ya wani ce wai wani Nadiya ta zo ranar girkinta. Kenan su bata ma dame su ba ko? Ba ma za su kiyaye haƙƙinta ba ko? Ta ce, "Ba za ka mutu ba. Ai ba ni kaɗai gare ka ba. Ni ce nan zan mutu saboda kai kaɗai gare ni. Shi yasa kake wulaƙanta ni. Kake nema na da bala'i. Har ka ce min wai ta zo ranar girki na. Ai ka san idan ka mu'amalance ta ta samu ciki shine shege, ba wai ɗan gaba da fataha ba. Dama masu sanin nan sun fi take sani ai. Biba, wallahi ki bar bala'i yayi bacci. Ina iya ɗauko ki a gaban mamanki a yanayin da nake ciki." Ya katse ta da ihun da ya sanya ta ɗan zaro ido kafin ta turo baki. Ta murda ƙofar ɓangaren Nadiya ta shige da sauri. Ƙasa ƙasa tana furta, "I love you so much. Moi." Daga haka ta katse kiran ta kashe wayar hankali kwance, sannan ta shige tana sallama. Ganin shiru ba sa falon nan ne ya sa ta nufi ɗakin tana yin sallama haɗi da ƙwanƙwasa. Duk irin nauyin ɗakunan su bai hana ta jin kukan Nadiya ba. Lokaci ɗaya zuciyarta ta buga, hankalinta ya tashi. Da haka ta murɗa kawai ta shiga da sallama tana neman inda Nadiya take. Anti ce tsaye kanta tana faɗin, "Kin san na rantse miki da Allah baki da maƙiya sama da Najiba. To ke in ya ce ma zai auro zinariyar ba sai ku haɗa kai ku yi yaƙin tare ba, tunda duk tsoronta kuke ji? Aikin banza, ke da an ce Najiba duk sai ki nuna ba haka ba. Kina zaune za ta halaka ki. Kina ji kina gani za ta halaka ki. Na faɗa miki ga abin da za mu yi akan cikinta da ita kanta, kin ce a'a ko? To bari ki ji. Ni zan janye hannayena daga cikin lamarinki. Nadiya in me za ta maki kar ki kuma nema na da zancen, saboda ina tafe maki kullum da solution, ke kina wasa. Baki san ciwon kanki ba. Shine zaki ɗora min hauka? Ki sa min kuka? Ai ki share hawayenki. Najiba Ta maye gurbi na ni ƙanwar mamanki, sai ta zame miki uwa da uba. A hankali Najiba ta juya za ta wuce, muryar Nadiya da ke riƙe da kanta ta sa ta dakata a lokacin da ta ce, "Anti, dan Allah ki zauna mu yi magana ta fahimta. Anti, wai yanzu idan na yi mata haka in ce na ci riban me? Anti, maganar ita ta yi wa Aliyu asiri fa, malamin ki suka faɗa miki. Muna da hujja tsayayya ne? Bayan wannan anti, ni idan na mata me kenan anti? Wallahi wallahi zan sake faɗa miki, Najiba na da faɗa, amma ban santa da bin bokaye ba. Anti, dan Allah kar ki ce zaki fushi ki fita harkata. Anti, so nake ki fahimci abin da nake kwatanta miki. Daga ni har Najiba, idan aka sako mana zinariyan nan sai mun san yadda za mu saka mu, saboda mahaifiyarta ba ta da daɗi. Anti, wani me ya sanya ma ne ba za ki gane ba. Anti, ba zan iya aiki da maganin nan ba. To wai in na mutu yanzu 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 in ce ma Allah mi?" Rai ɓaci antin tata ta ce, "Ashe duk abin da zan faɗa ba za ki yarda ba. Faɗar malamai na ne za ki ce ko? Nadiya, haka Najiba ta shanye ki? Haka kike tunani akan kishiya?" Nadiya ta girgiza kai da sauri ta ɗago za ta yi magana. Idanuwanta suka sauka akan fuskar Najiba. A tsorace ta miƙe tana duban Najibar, wacce ta sake juyawa da sauri za ta fita. Da sauri ta biyo ta, ta riƙo hannayenta, muryarta a raunane sosai. Ta ce, "Najiba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tun yaushe kike a nan? Me da me kika ji? Na shiga uku, don Allah kar ki faɗa masa. Idan kika faɗa masa, ko da bai sake ni ba, ba zai bani ba. Ko da bai sake ni ba zai bani ba. Najiba, na san in ya ji na ɓata maki har haka, tsanata zai yi har abada." Niwa akan me? Dan kin ɓata min? Niwa ke wace ce a wajensa? Najiba ta katse ta tana magana sama sama. Ta ɗora da faɗin, ko da muna makaranta faɗa maki nake yi, babu wata ƴar da tafi ki. Ke ma mace ce, ke ma mai iko ce, ke ma isasshiya ce. Babu wata da za ta haɗa maki kada maki dattin ɗan kwali bayan ba ciyar da ke take yi ba. Sunana matarsa kamar yadda kike matarsa. Kawai dan naje na ce masa kin min abu kaza sai ya tsane ki. Sha nawa yake bin, sau nawa yake bin bayan ki a gabana, bayan ni da ke mun san baki min adalci a abin da kika yi ba. Ko kuma kina tunanin shi ɗin jahili ne da zai miki haka? Sunan mu matansa na aure. Idan wani abu ya faru zai bi diddiki ne ya hukunta mai laifi ko wace ce. Ko ke a naki tunanin zai iya hukunta ki akan laifin da ba shi da tabbas? Najiba, Nadiya, baki san mijinmu ba, baki san waye shi ba. Tunda har ya aure ki zai zauna da ke ne ya aure ki. Kuma ko da Ami da ta haife shi ne ba ta son ki, zai mata biyayya da abin da Allah ya sa ya yi mata, ba zai shiga haƙƙinki ba, balle ni kishiyarki. Najiba ta ja numfashi da bakinta, wannan karon aure ne tana duban Nadiya ta ce, "Ashe shi yasa kike kafa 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 da su?" Ta ja wani shekar kuka lokaci ɗaya, hawaye na balle mata. Ta ce, "Ashe shi yasa kike kiyayewa kar na cutar da su? Nadiya, ni ce fa aminiyarki. Lokacin da muke ƙawance da ke ba ma faɗa, mafiya faɗan mu daban, ƴaƴanmu daban. Nadiya, kowane waje kike aure, ƴaƴanki nawa ne Nadiya, nawa ne Nadiya." Ta riƙo hannun Nadiya ta ɗora a saman mararta ta ce, "Nawa kuma naki ne a tunanina, a yadda na ɗauka, saboda Nadiya, ba zan ɓoye miki ba, ina kishi da ke, kishi irin na wanda ko da muna ƙawance in kin taɓa ni muke yin babu daɗi. A yanzu ma ina iya yin babu daɗi da ke ne in kawai na ga kin taɓa ni. Bayan wannan Nadiya, ban san boka ko malam ba. Nadiya, ban iya ba. Ko ba wannan ba Nadiya, ko da a ce na sani, za ki yarda cewar ni Najiba zan kai Aliyu wajen boka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Baki san Aliyu marigayi ba ma. Marigayi ba ma irinsa ne. Ko an faɗa maki ni Allah ba zai iya kadarto min samun irinsa ba ne Nadiya. Wayyo Allah na zuciyata. Nadiya. A hankali ta sake ta, ta juya za ta yi tafiyarta. Anti rai ɓace ta ce,
Ke Najiba, ai sai dai ki burge wani da munafurcin ki, ba dai ni ba. Dan haka kawai ki tafi. Bayan wannan, akan me zaki shigo ki tsallake ko ina ki sauka har nan ɗakin? A ɗakinta na sirri iya ita da mijinta za su shiga, ba wai kishiya ba.
Fu Najiba ta jiyo ta ƙaraso inda anti take. Ta matse mata waje sosai ta yadda antin ta yi baya sau ɗaya. Najiba ta take sawunta da mugun ƙarfin da ya sa anti neman riƙe wuyan Najiba. Da sauri Najiba ta tare hannayenta ta riƙe nata wuyan.
Zaro ido sosai, ta matse ta sosai a jikin bango. Da gudu Nadiya ta zagayo ta kama hannayen Najiba, tana son ɗanɓarewa saboda anti tuni ta shiga ƙoƙarin mutuwa. Najiba ta bangaje Nadiya ta riƙe anti da kyau kafin ta ɓalla mata wani mahaukacin mari, tana sake danne ƙafafuwanta da nata ƙafafuwan ta ce, "Ke dama na jima ina mangarin wannan lokacin. Tun lokacin da kika same mu a ɗakin Nadiya kike tattare kayanta kar a sata, na riƙe ki a rai. Ashe dai Allah zai cika min burina." Nadiya a rikice ta ce, "Najiba, sake ta, sake ta Najiba, karki ta da keki, karki sa ta da keki a ciki ta ji maki. Najiba, ki sake ta fa."